Saƙo na farko, a jiya na yi magana a gurin karatu akan ababen da suka fito suka fara faruwa, wanda na farko kafin in shigo nan akwai wanda za su ji ni ina sauraron wani abu wanda yake da alaƙa da matsalar tsaro. Yanzu a cikin watannin nan da muka fara ta muna ta magana akan abin da ya shafi harkar tsaro da kiraye-kirayen cewa muna ganin daga cikin abin da zai taimaka wajen warware matsalar nan akwai hanyar sulhu, wanda ita ce mafi girma. Wasu mutane suna ganin ko kaman wasa ne. Yanzu don girman Allah, duk mutumin da ke zaune a jihar Katsina yi ma kansa adalci. Tsakaninku da Allah, daga lokacin da aka ce an ƙaddamar da 'yan sa kai, matsalar tsaro a jihar Katsina ta ragu ko ta ƙara lalacewa? Ta ƙara lalacewa ko? Ana cikin wannan sai gashi an ce an ƙaddamar a ina? A jihar Zamfara. Yanzu wannan hanyar da ta ɗan yi sauƙi daga Funtuwa zuwa Zamfara, to yanzu ita kanta yanzu hanyar ta ƙara samun matsala. Ba a binta da sassafe, sannan binta da yamma in ƙarfe 5 ta yi yana da haɗari. Kwanan nan su Malam Usman sun sani, mun yi taro da wasu 'yan uwa da suka zo daga Sokoto. Sun tsaya Zamfara. Da suka tsaya Zamfara, wannan direban da ya ɗauko sai ce su yi sauri daga lokaci ka za su tsallake su bar hanyar nan, saboda shi ya san lokutan da 'yan bindigan nan suke fitowa, ko dai kaga sun gitta titi sun tsallaka sun yi wani guri. Kuma haka haka wannan cikin satin nan suna tahowa kawai sai ya hango su, ga sunan da yawa za su tsallaka titi. Yadda ka san dabba ta zo za ta tsallaka titi tana tafiya tinkis tinkis sai ta ga dama, kai in ka zo dole ka jira ta sai ta wuce. To jiran ba ma wai a'a mu ƙara so kusa ba, sai dai a tsaya daga can kuna hangen su suna tafiya za su tsallaka ba. To kuma su suna nan ɓangaren za su taho Kaduna, daga wancan ɓangaren waɗanda suka bar Kaduna su kuma za su shiga Zamfara. A daidai lokacin fa akwai kwambai na jami'an tsaro da ya kai mota uku, amma wallahi suna kallon su. Abin da kawai ya kamata su shine su ma bari su rufa ma kansa asiri ya su bar su su wuce, salamun qaulan min rabbi rahim. Da suka tsallaka suka wuce, su da suka yi nan su suna tambayar wa'ancan da za su taho Kaduna, ya can dai gaban dai ba matsala dai jin su ma nan suna tambayar su, ya can din dai ba matsala? Ai suka nan suka ba su tabbas ba matsala, can suka ba da tabbas ba matsala. Wadda ba magana ba ce wai wannan makamin da ke hannunsu bar su kama su sun gama su laifi. Sun san ba wannan magana ake ba. Magana ce inda za su taso musu shine za su yi ƙoƙarin su karewa, su kare kansu. Nan mun faɗa tikiraran wa miraran. To yanzu yana tahowa sai nake sauraron wani ɗan bindiga ana ce masa Jankare daga jihar Katsina, ya tura ma Sarki Zaki wasu bidiyoyi, yana so zai yi program da shi, yana so zai faɗi damuwarsu. To za mu jira, za mu ji me za su ci, za mu ji me zai zo da shi. Yanzu kun ga matan nan da aka ja ka ɗiba 'yan matan amarya mutum 50 da wajen wani abu, ba kun ga matar ba, yarinyar amaryan an sa mata uniform ɗin soja, an ba ta mai direban da ya ɗauki 'yan matan amarya shi ma an sa mai bindiga da uniform ɗin soja, pump action ɗin da ina ganin watakila ma sai da aka ɗauki ba da 'yan sa kan suka kashe na kashewa, sannan suka ɗauki wannan pump action ɗin suka rataya mai. Dan Allah, daga lokacin da muke kiran cewa a zo a yi sulhu, inda an yadda a zo a yi sulhu a tattauna, tsakaninku da Allah za a kai ga zuwa wannan hasara? To duk wanda ya saurari report ɗin da shi press release da shi gwamnan ya da 'yan jaridu cikin wannan satin, za ka ji yana maganan cewa ya samu security report ko menene wani abu makamantan wannan, cewa shi kansa akwai yiwuwar za su iya kai mai hari. Eh, warai shi kansa ya samu wannan labarin. So ba matsala ba ce ta ƙarfi. Mutanen nan mun faɗa muku mun ce 70 cikin 100 sun yadda cewa a zo a zauna da su a tattauna a ji mai matsalar su.
Sun yadda za a yi sulhu da su. Don Allah, idan ana neman al'umma da maslaha, siyo makami, ai za a siyo makami ne wanda bai yadda a yi sulhu ba, a tattauna da shi, a ji mai matsalarsa a kai. Wallahi inda zan faɗa muku adadin abin da ake da shi na jami'an tsaro gaba ɗaya a ɓangaren sojan sama da na ƙasa da na ruwa, wala sai ka firgita. A ƙasar da take da population nan mutum miliyan sama da 200 da wani abu, wala za ka firgita. Kuma nan na zo na faɗa muku, nake cewa Janar Christopher Musa da ya je majalisa ya faɗa, shine Chief of Defense, ya ce 70% na magance matsalar tsaro yana da alaƙa da samun nagartaccen shugabanci ne. Ya ce su abinda za su iya magancewa cikin da bakin bindiga bai wuce 30% ba. Haka ya faɗa. Eh, so muna ta kira, muna ta kira, mutane suna ganin abin nan kaman wasa ne. Wani ma sai ya zai maka shari, sai ce yan bindigan kake goyawa baya. Eh, sai haka ake ta yi. So har yanzu wannan kiran muna nan muna kira cewa ƙofa na a buɗe a tattauna da mutanen nan, tunda Allah ya ce mana wasulhu khair. Na san babu wani gwamna yana musulmi da zai ce wannan aya a Ƙur'ani ƙarya ce. Kuma ku duba ku gani, galibin duk inda za a yi rigima, in an gama ta za ka ga rigima bai warware matsalar. Bayan an yi kashe-kashe, sai an dawo an sake zauna teburin wa? Teburin sulhu. Saboda Allah dama ya ce wasulhu me? Wasulhu khair. To muna kira cewa wannan abu lallai har yanzu ya kamata a ce an duba wannan lamari. Na biyu, su kuma 'yan bindigan nan, dan yanzu gaskiyar magana da rahotannin, dan ina ganin ko a jiya akwai inda suka je sai da suka kaddamar da hare-hare. To jihar Katsina kullum aka kwana aka tashi al'amura ƙara lalacewa suke, ƙara rikicewa suke. To yanzu ita ma kanta Zamfaran, wasu guraren da da aka samu sauƙi, yanzu al'amura sun fara rikicewa. Saboda haka muna kira zuwa gare su, su 'yan bindigan nan, su ji tsoron Allah. Lokaci yayi da waɗannan hare-haren bai kamata su gaba da ƙaddamar da su ba a daidai lokacin da ake ƙoƙarin yaya za a yi. Kuma su ji tsoron Allah. Shi wannan da ya kama 'yan matan nan yake cewa inda wanda ya isa. Ai mun faɗa muka ce ina maganan isa? Yanzu magana za mu yi muku ta nasiha, ku ji tsoron Allah, ku sako 'ya'yan mutane. Kuma ku gane wani abu, daga lokacin da aka ce an kama 'yan matan amaryar, hadda amaryar, mutum 50 da wani abu, da ɗalibai ne 'yan makaranta, 'yan ƙasa na iya sama gwamnati pressure da ƙasashen waje. Amma da ba 'yan makaranta ba ne, da Allah kun ga akwai mai magana su? Eh, ko kafa ku manta fa, ɗaliban ma 'yan makaranta da aka kama, har yanzu ɗaliban makaranta 'yan Zamfara da aka ɗiba har yanzu fa suna hannu. Yanzu sai ku lissafa ku gani wata nawa. Magana ake fa an tafi wajen wata 4 zuwa 5 yanzu fa suna hannu daga lokacin da aka kama su fa. To don haka, dan girman Allah, mu dai muna muku nasiha daga nan, ba magana ba ce ta wanda ya isa. Wa'annan mutanen da kuka kama su ma bayan Allah ne, talakawa 'yan uwanku. Duk da mun san wasu ababe da suka faru kafin wannan lokacin, amma ku duba girman Allah, wanda suke hannunku ku sako su. Sannan ku daina kama me? Ku daina kama 'ya'yan mutane waɗanda ba su suka kai muku hare-hare ba a madadin ramuwa da za ku yi a kansu. Ku ji tsoron Allah, ku daina yin irin wannan. Sannan kiran da muke akan wannan gabar ta ƙarshe, ya kamata mu fahimci ta'addanci ta'addanci ne, kowa ya yi shi. Abin da muke cewa shine, yadda ya kuka ga 'yan bindigan nan suna zuwa su je su kan mai uwa da wabi, su kashe wanda bai cancanci ya kashe ba ko su kama, to su ma fa 'yan sa kan nan da ake ɗauka, na rantsi da Allah, haka suke zuwa su kashe wanda bai cancanci su kashe ba, su kama wanda bai cancanci mai ba su kama. Ina so ku fahimci wani abu. Duk lokacin da aka ce muku ga wasu Fulani an kama 'yan ta'adda ne, to abin da ya kamata ku tambaya, ina makamansu da aka kama su da shi? Abin da ya kamata kai ku tambaya kenan. Duk wani zagaye-zagaye da in an kama wani aka ce an kashe shi ɗan ta'adda ne, in aka kasa nuna maka makamin da aka kama shi da shi ko sanda aka yi canjin faya da shi aka kashe shi, to wala za ka fahimci cewa kawai mutum ne da bai jibi bai gani ba aka yi mai. To halin da ake ciki, kaman kai ka ce yan sa kai, tun da su gwamnati ce ta ɗauke su, To ta halatta musu su kashe wanda bai ji ba, bai mai ba, bai gani ba. To yadda wa'annan ba daidai ba ne su kashe wanda bai ji ba, bai gani ba, su ma wa'annan ba daidai ba ne su kashe wa wanda bai ji ba, bai gani ba. Da wannan ne wallahi za a tsaye da ɓannan nan. Wannan shine kiran da muke yi a karan farko. Magana ta biyu jiya da na yi a wajen karatu ita ce maganar da wasu suka fara ta. Muka ce akwai wasu daga cikin abin da ya shafi wato ƙoƙarin da sanatocin Arewa suka yi. To sai aka samu wata ƙungiya wacce ita wannan ƙungiyar sai take so ta yi attacking ɗin wani sanata daga cikin sanatocin da take ganin ba addinin su ɗaya da shi ba. Da haka na daga cikin ƙoƙarin, musamman zan ja hankalin mutanen Nijar, ga wanda bai san Najeriya yadda take ba, asalan ya kamata su fahimci akwai siyasa a Najeriya wacce take da bambanci tsakanin kudu dawa da arewa. To sai su duba su gani shugaban da ke shugabantar Najeriya a yanzu ɗan kudu ne ko ɗan wa ko ɗan arewa, saboda su abin da suke tsammani, duk wani mataki da za a ɗauka, wasu daga cikinsu ba duka ba, kamar duk wani ɗan Najeriya yana goyon bayan wannan matakin. Wanda za ku ga hatta sanatocin nan namu kusan na arewa gaba ɗaya, saboda suna jin cewa mutanen Nijar 'yan uwansu ne, da su da su babu bambanci. Tsakaninku da Allah, a wannan ɓangaren sun yi ƙoƙari ko ba su yi ƙoƙari ba? Hatta maganan buɗe boda, akwai sanatan da na sani daga cikin sanatoci sai da ya fara kawo motion a majalisa yanzu, yaya za a yi bodojin nan da aka rufe namu a ce an buɗe bodojin nan? A sanin da na yi musu, ko da yawa daga cikinsu, idan ka ga ba su yi abu ba a yanzu, don suna da shugabanci na sanatan da yake shugabanta duka sanatocin arewa, wala sai abin da ya fi ƙarfinsu. To ana cikin wannan ne sai aka samu wata ƙungiya ta addini, sai take tuhumar wani sanata daga cikin sanatoci cewa yana provoking ɗin harkar ta'addanci, kuma wai yana provoking ɗin harkar bandit. Jami'an tsaro, Allah ya saka musu da alheri, sun yi ƙoƙari. Kuma jami'an tsaro duka ɓangarorin, da waɗanda suke da bayanai na binciken sirri da waɗanda suke sojoji ne da 'yan sanda, suka ce a iya sanin su ba su san wani sanata a arewa ba da yake promoting ɗin harkar abin da ya shafi bandit ko ta'addanci. Sannan kuma suka fitar da rahoto suka ce suna jan hankalin mutane wajen yaɗa jita-jita da abin da ba shi da tabba, wanda mu dama mun sani a addininmu na Musulunci, mutum ko da ba musulmi ba ne, Allah bai yadda ka raba masa abin da bai da alaka da shi ba. To alhamdulillahi, an samu wasu ƙungiyoyin, duk da ba addinin su ɗaya da shi wannan sanatan ba, sun yi iya ƙoƙarin su wajen cewa a'a, tsakani da Allah, wannan maganar da aka faɗa maganar banza ce. To inda za a dinga samun irin wannan a Najeriya, idan abu ya taso, mutum ko ba shi da alaƙa da addinin mu, in bai cancanci mu raba masa abu ba, mu ji tsoron Allah mu kau da kai kan mu raba masa, to ƙasa za ta zauna lafiya. Amma kawai wasu su zo su saka rigar wani addini, suna so sai sun biya buƙatar su da shi akan wani, based on wannan sun yadda su ƙirƙira ƙarya su yaɗa, wannan ba za mu yadda da shi ma. Da haka ƙarƙashin wannan muna jinjina wa jami'an tsaro wannan mataki da suka ɗauka da wannan ƙoƙari da suka yi. Sannan abin da wannan ƙungiya ta wannan addini ta yi, mun yi tir da shi, mun yi Allah wadare, mun yi tofin alatsi ne a kansa. Kuma muna kira lallai sai sun janye wa'annan kalaman. In ba haka ma, za mu ci gaba da kiran 'yan Najeriya su ci gaba da tofin alatsi ne a kansu. Magana ta ƙarshe da zan yi, maganar abin da ya shafi zanga-zanga da ƙungiyar ƙwadago da ƙungiyar ɗalibai da waye da waye suka shirya, suka ce wai za a yi ko nawa ga wata ne ma, eh, ko sati nawa suka bayar? Sai ma baka riƙe ba ko? To tunda ma Allah ya sa wasu ma ba su ma riƙe ba, shikenan. Kaga rashin riƙe wasu ya sa to abin da ke gaban dan da wanda ya damu da abin ne, to sai ma ya riƙe date din da ranar da za a tashi kura. To mu dai muna faɗa, duk wani malami da zai zo ya zuga ko ya ce a fito a yi zanga-zanga, in ya yadda abin kirki ne, to ya fito ya fara shiga gaba, sai ya jagorance ku. In wata matsala za ta faru, sai ya yi mai, sai ya kare. Amma shi ya ba ku fatawa ya komawa Na gane, an gane shi ya ba ku mai fatawa, shi ya yi mai a ya nuna cewa shi ma bai gamsu da abin da ya ba da fatawa ba cewa na kirki. So muna kira zuwa ga mutane, halin da aka shiga ciki na tsadar rayuwa, na cikin abin da zai taimaka wa mutane shine komawa zuwa ga Allah da tuba da kuma yin addu'a. Amma wani ya zo ya zuga ku ya ce zanga-zanga za a yi. 1987, Ƙala Rawi yana faɗa, a wancan lokacin ana siyar da litan mai ₦4. Naira nawa? Amma kuka ake, ana cewa rayuwa ta tsada. Wanda a nan gurin wancan lokacin sile da sisi da aka yi kashewa, akwai waɗanda ba su ma san lokacin da aka ke sile da sisi a nan ba, ko kuwa suna da yawa? Ko Malam Sha'ibu, kaga suna da yawa, da sile da sisi da kwabo da waye da waye, duk ba su san lokacin da aka kashewa ba. To litan mai ₦4, amma ta wancan lokacin ana kukan rayuwa ta yi. Wallahi duk da mun san cewa ana cikin matsala, amma ku fahimci asali, Allah shi fa ya riga ya bayar, amma waɗanda ya kamata wanda su Allah ya ba su kuma su bayar, shine abin da muka kasa yi a cikinmu. Idan kana musu da ni cewa galibin kukanmu wani lokaci abin da bai zama dole a rayuwa maka mai yadda shi dole, da kuma rashin godiyar Allah. Ina Malam Salmani yake? Ka ban nan gurin in an jima nan kwankwana can gurin dala ba ko wani mai gasa rago ba? Dala ana cinye ragon ko ba a cinyewa? Nan gurin, nan gurin, nan kan kwanan dala ba ko wani mai rago ba a nan gurin? Eh, wani mai mana gurin nan ana cinye ragon ko ba a cinyewa? Ana cinyewa. Ka tafi kwanan Cancangi, nan akwai wani mai sai da kifi da waye da waye, na kwalan da makwalashe da farfesun kan kai da nasa da na kayan ciki. Eh, a hankali a hankali zan lissafo maka. In kai dare da kifin da farfesun da waye, mutane sun cinye. Yanzu haka in za ka je gurin da masu siyan dankali da kwai da waye da waye, za ka samu layi ake a gurin. In ka tafi Taraba can, Tara'un na can ko na namu na nan Tudun Wada, dala kajin nan da kota da koda da hanta da kifin nan gabaki ɗaya, dala ba cinyewa ake yi ba? Dala waye ke cinyewa? Aljanu ne ke zuwa daga sama suna ci ko mutane ne? A to dan Allah, wanda yake cikin matsuwa yake jin yunwa, ina shi ina maganan koda da hanta da kaza da kifi? So mutane ya kamata mu dinga jin tsoron Allah. Wani ɓangare ana gode ma Allah. Ya dai kamata a cikin mu mu ji tsoron Allah, wanda yake da shi ya taimaki wanda bai da shi. Mutum ne zai iya zuwa da waya a hannun shi katuwa sama da ta 50,000, amma yana maka kukan rayuwa cewa abincin da zai ci ma bai da shi. To ita wannan wayar da riƙe ta da sai mata data dole ne? Ne ka sayar da ita mana, ka ɗan yi wasu harkoki. Allah da ya baka dama ka sai da wannan, ka jira hatta ya qadi Allahu amran mai kana mafa'ula. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan yana daga cikin halaye da muka samu kanmu a ciki. Don haka wallahi kada wani ya zo ya ziga ku ya ce a zo a yi zanga. Mun faɗa, mun ba da misalai, mun ce mun dubi ƙasashen da suka yi zanga-zanga. A cikin ƙasashen da suka yi zanga-zanga, suka yi sobabin zanga-zanga ta kawo musu alheri wajen canja ƙasa, bai wuce 1 cikin 10 ba. A ƙa'ida ko in abu ya zamanto amfaninsa ba shi ya fi yawa ba, rashin amfaninsa ya fi yawa, halatta wa mutanen shaki ko haramtawa ake? Faro daga Libya, tun daga zanga-zangar da ta kai ga kashe shugaban, daga nan Libya ta faɗa halin da ta yi ta faɗa. Kuma Sudan ka gani. To duka ƙasashe za ka ga daga zanga-zanga aka zo aka yi zanga-zanga aka samu kai halin da aka samu kai ciki. Da haka kuma ku kalli zanga-zangar da aka yi ta EndSARS. Haka ne? A lokacin da aka yi zanga-zanga EndSARS, inda a ce din Najeriya ta ɗauka, don Allah da yanzu wallahi watakila ba wani maganan wannan Najeriya ake ba, maganan wata Najeriya ake. Kuma kar ku manta, daga cikin abin da wasu makiya Allah suke so, duk abin da zai bayi zuwa ga a tarwatsa ƙasar nan suna san shi. Ya zamanto rigingimin da ake ciki su fi haka, bala'i da tashin hankali ya fi haka. Daga zanga-zanga ne Sudan ta fara a hankali a hankali.
Da ta samu kanta cikin halin ta samu kanta a nan lokacin da mutane suke ganin suna cikin matsala, sai ga ɗan Najeriya daga Sudan yana kuka. Kai nan inda kake ganin kana cikin bala'i, yana roƙo a dawo da shi cikin bala'i, saboda ya ga bala'in da ya fi naka wanda kai kake ciki. To kuma daga zanga-zanga aka fara haka. Da haka muna kira ga mutane, duk wani malami da zai ba da fatawa ya ci ku fita a je a yi zanga-zanga, ya fito ya jagorance ku a yi, ko ya turo 'ya'yansa su shiga gaba. Bala'in da zai ci ku ya yi mai. Amma wallahi in dai fatawa zai ya koma gida ya kwanta kuma ba 'ya'yansa a ciki, wala wannan shi nuna maka cewa fatawar da suka bayar ba ta gaske ba ce. Da haka a ƙasar da za a ce maka an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga mutane sun fito zanga-zanga, amma ba za a gama ba da sunan kishin ma'aiki sai an ɗibi dukiyar mutane. To dan Allah ya kuma idan aka fito da sunan cewa gari yayi zafi, na rantse muku da Allah, in aka fito da sunan raɗaɗi, to akwai wanda sai an ƙara musu raɗaɗi, don wallahi sai an wawushe dukiyar wasu. An ƙara musu raɗaɗi ko ba ƙara musu? An ƙara musu. To da ko wanda dama suna zaune ba aiki suke yi ba, kuma dukiyar wasu na ba su me. To in aka fito da sunan zanga-zanga sai su bi wannan rububu, shikenan sai su yi amfani da sai su kwashe me. To wannan shine abin da ba ma so, a zo a shiga rigimar da take tafi wannan. Saboda haka mutane ba yadda za a yi. Kuma na faɗa na ce dan Allah, abin da malamai suke na firgita mutane, wai wani kaji ya ce to billahi allazi bala'i ma yanzu aka fara shiga. Kaga wannan ba daidai bane wallahi. Ya kamata mu nemi sauƙi a wajen wa? A wajen Allah subhanahu wata'ala. Na faɗa jiya a gurin karatu na ce wani lokaci Allah yadda ka ɗauke shi sai maka mu'amala haka. Idan matsala ta taso maka, in ka ɗauka baka da mafita, sai Allah ya ƙyale ka ba mafita. Amma in ka yadda akwai mafita ka komawa wajen shi, sai ya maka mafita. Mun ce dalilin da ya sa Annabi Yusuf da matsala ta taso mai da ya ce rabbi sijun ahabbu ilayya mimma yad'unani, Allah na fi so in tafi kurkuku akan abin da suke kira na. Duk malamai sun yadda cewa sanda yake fuskantar matsala, da ya ce Allah ya yi masa mafita wacce ba wannan ba, wallahi Allah zai yi. Amma cewa da yi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, har ya ce wa illa tasrifa anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akum, yana fadar yana yin wannan, fastajaba lahu rabbuhu, Allah sai ya karɓa addu'a shi, sai ya danna shi ina? Kurkuku. Shikenan kawai. Saboda haka mu daina fa mummunan zato da mummunan fata. Yawa mu dawo mu kyautata ma Allah zato. An samu jarrabawa, a yi addu'a kuma a jira cewa shi yasa Allah zai kawo mafita. Bayan tsanani sai me? Sai sauƙi. An gane? To akwai maganar da sai daga ƙarshe na tuna da ita. Akwai wata mata da muka ɗauko bidiyon ta muka ɗora a shafukanmu, wanda daga nan ne wannan bidiyon ya yaɗu. Matar da saboda tsanani na rayuwa wanda ta kai da ita da 'ya'yanta ganye suke ci na dankali. 'Ya'yan ba su da lafiya wajen su shida, uban bai da lafiya, tarin TB yake fama da shi. Ta jagorancin wani ɗan uwa, Malam Abdulmalik, ina ganin mai biredi daga jihar Zamfara. To alhamdulillahi, akwai bayan Allah waɗanda yake 'yan social media mu waɗanda suke kafa kyamara su zagi malamai da masu mutunci, dama komawa suka yi dinda suka ga wani ya shiga cikin wani hali, su ga wani abu za a yi don a taimake shi. Kaga sai ya zama daidai da man dalla alal khairi mai ka fa'ilihi. To wannan bawan Allah mai biredi cibi ɗin nan da ya je ya ɗauko rahoton nan ɗazu ya kira ni, bayan ya tura min bidiyo ya mun bayanin cewa an samu kuɗi daga miliyan 8 zuwa kusan naira miliyan 10. Mutane sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi akan wannan matar. Ya fara mun bayani cewa an siya musu gida na miliyan 2 da wajen rabi, an siya musu kayan ɗaki tsakanin katifa da kabet da waye da waye na miliyan 2 da wani abu. Kayan abinci ma kawai da aka siya musu ya kai na miliyan 1 da wani abu. Kayan sawa da aka kawo banna kuɗaɗe, sai na ganin tsantsagwaron zunzurutun kuɗi kawai da aka ɗauka aka ba su. Wa in kana duk da yake wani ɓangare Mutane suna da gaskiya da idan suka ba da kuɗinsu a kashi a yi musu bayani, amma ta wani ɓangare yana da matsala. A irin jihar Zamfara da take da matsala, ka siya ma bayan Allah gida irin wannan, ka faɗi location ɗin gidan, sannan a gama ka ce kuma ga wasu adadin kuɗaɗe an ɗauka an ba su, to yana da nashi matsalar ta fuskar tsaro. An gane? So yana da kyau a abin nan. Saboda haka mu mu'assasan mu babu ruwanta, aikin alheri kowa ya ɗauko shi za mu taimaka, ko mu mu yi ko mu taimaka maka kai. Duk wanda ya aikin alheri, aikin alheri ne. So saboda haka muna wa mutane albishir cewa wannan baiwar Allah, kun ga aida tana cikin matsala ko, amma kuma da ta yi haƙuri Allah ya fitar da ita daga cikin matsala, ko ya fitar da ita. To haka ya kamata duk mu kyautata ma Allah zato. In akwai matsala mu sa cewa za a yi me, amma mu ɗauka cewa shikenan ba me. Saboda ko lokacin da yan jaridin suka je suka yi fira da zaka ga duk magana ɗaya biyu za ta ce alhamdulillah, sun gode ma Allah, abin da ya faru sun san jarabawa ne, kaza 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 kaza. Babu wani magana da yake nuna cewa akwai alamar rashin tawakkali ko kai kuka ko ƙara ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya wulaƙanta su, ya saka su cikin wani yanayi mara kyau. To gaskiyar magana mutane sun yi ƙoƙari. To akwai bayan Allah da ban taɓa ganin su ba, wa inna ma kawai ina ganin suna irin wannan aikin alkhairin. Farko su wannan Mai Biredi TV ɗin, dan yana ɗauko irin waɗannan rahoton waɗanda suke da ban mamaki. Yanzu akwai yarinya da na yi bayanin ta a nan gurin, wacce na ce an kashe babanta, an tafi da mamarta ko yarinyar da ita da wata 'yan matashiya. Ya ce min a daidai lokacin da aka saka wannan rahoton, bayan mun yi bayani, kusan wanda suka kira shi sun kusan kai mutum 100, wanda suka ce waɗannan yaran suna so a ba su dama za su yi adopting ɗinsu, ma'ana za su mayar da su a matsayin mai ‘ya'yan da suka haifa, za su ɗauki kowane irin nauyi na rayuwarsu. Ya ce daga baya Allah ya sa an samu ‘yan uwansu, amma dai mutane sun taimaka, wanda ko ni ta hannuna an samu wani abu. Haka ma wannan ita wannan matan, dan lokacin hatta su Malam Albanin Gombe da mutanen da ke tare da shi suna Saudiya, da suka ga rahoton sai da suka turo kuɗi ƙarƙashin mu'assasan mu, duk aka tura ma ita wannan baiwa Allah da take neman gudunmawa. To akwai irin su wa'annan. Akwai wata baiwar Allah a wacce ake ce mata Fauziya D Suleiman, da ka ga tana irin wannan aikin na ƙoƙarin taimako na mutane. Sannan akwai wata baiwar Allah ko wasu bayan Allah ne wanda ake ce musu Muryar Zaurawa, da ka ga suna iya ƙoƙarinsu wajen taimakon mutane. Hatta wannan wanda za ku gan shi da gashin nan, wannan Aminu Je mai suke ce Je Tamboy ko, kaga gashi dai yana iya ƙoƙarin shi, din da ya ga wani mutum ya shiga cikin matsala yana buƙatar gudunmawa. To dan Allah 'yan social media da ka ɗauka kafa kyamara ka zagi mutane, wala gara in ka ga wani yana cikin matsala kai hanyar da za a fitar da shi daga wa. To wannan tun da aikin alheri ne, kaga munasaba ce ta zo muka faɗa ku. To mutanen da suka ba da gudunmawa don cire matan nan cikin matsala, kowace irin gudunmawa ce, duk wanda yake da matsala Allah ya cire shi shi ma a cikin ta duniya da lahira, kuma Allah ka cire ƙasanmu daga cikin matsala. Wannan shine abin da za mu faɗa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.